Pro na nufin ingancin kaya bayan an kyautata shi. Sana'ar ƙera mota ta ƙasar Sin da ta kai sahun gaba a duniya ta shiga sabon mataki na Pro a fannin fasahar zamani da na amfani da makamashi mai tsafta, wadda take taka rawar gani wajen raya sabon ƙarfin samar da hajoji da hidimomi masu ƙarko a Sin. A cikin shirin Kwaɗon Baka za mu shiga motocin ƙirar Sin irin na Pro kamar su layin dogo da motar fasinja da motar dakon kaya. Mu doshi gaba tare.
Jama'a barkanmu da warhaka, barka da saduwa da mu a cikin shirinmu na Kwaɗon Baka. Sunana Muhammad Baba Yahaya. A nan inda nake an jibge tukwane ko kawunan jiragen ƙasa wanda muka fi sani da locomotive mai aiki da tiririn ruwan zafi da na wutar lantarki da kuma mai saurin tafiya, wanda ke wakiltar zamani guda uku na sauyi da ci gaban sifirin jiragen ƙasa, wanda kuma shine babban abin koyi na wannan birni da nake da ya zama jagora a fannin sifirin jiragen ƙasa. Eh, haka ne, yau gane a birnin Zhuzhou na lardin Hunan, wanda shine babban birni na sifirin jiragen ƙasa a nan ƙasar Sin.
Jirgin ƙasa mai amfani da wutar lantarki na farko a Sin, jirgin ƙasa mai sauran tafiya na farko a Sin, jirgin ƙasar Maglev na matsayin 3.0 na kasuwanci na farko a Sin. Cikin shekaru gwammai da suka wuce, birnin Zhuzhou ya samu babban sakamako wajen nazari da ƙera layin dogo.
Yankin Tianjin da nake a yanzu ana kiransa cibiyar jiragen ƙasa na duniya. A nan lokaci da ake buƙata wajen samar da kan jirgin ƙasa na lantarki guda ɗaya wanda ke buƙatar sassa daban-daban fiye da 10,000 tamkar tsawon lokacin shan shayi kofi guda ne kawai.
Kasancewar kamfanonin ƙera layin dogo sama da 400 a yankin Tianjin, inda aka ƙera muhimman kayayyakin jirgin ƙasa mai sauran tafiya na ƙasar Sin.
350 kilometers per hour. They control the whole train speed faster or the train is low speed.
Yawan layin dogo da na taragun jirgin da aka ƙera da kuma sayar da su sun kai matsayin koli a ƙasar. Yayin da aka samar da jirgin ƙasa mai amfani da wutan lantarki kashi 27 cikin 100 a duniya a yankin.
我们这里是负责那个电力机车整个的组装，总共有18个台位，一年可以生产的话就是1000辆。
To injiniya, wannan jirgi da ake aikin haɗa sassan shi wani nau'in jirgi ne shi?
这是我们那个160公里动力集中型动车组，然后它的功率是7200千瓦，它可以在比如说高原地区跑，可以在30%的坡道上面稳步的起步和停放。 Yes。制动柜的话，主要就是让我们的车子能够平稳的停下来的。然后现在我们的师傅们他们正在组装这个制动柜，是有很多很多系统然后组成在一起的。
Turkash, aiki sai mai shi. Aikin haɗa wannan jirgi mai saurin tafiya ya kai kashi 90% na kammalawa. Sannan al'umman Sinawa sun fi son yin amfani da wannan jirgi mai saurin tafiya wajen yin zirga-zirga zuwa sassa daban-daban. Nau'in jiragen ƙasa masu saurin tafiya da wannan masana'antar ke samarwa suna tafiya suna jigilar mutane a sassa daban-daban na ƙasar.
A matsayinsa na sansanin fitar da kayayyakin layin dogo mafi girma a Sin, Zhuzhou ya fitar da jirgin ƙasa mai amfani da wutar lantarki da taragun jirgin da layin dogo zuwa ƙasashe da yankuna sama da 100 da ke Turai da kudu maso gabashin Asiya da Afirka da gabas ta tsakiya.
这是一个机车车辆远程监控与诊断系统。地图上正在运行的机车呢，是我们所卖出去的车辆。我们可以看到它的一个运行状态。
'Yan shekaru da suka gabata, injin jirgin ƙasa tukunya ce kawai, amma yanzu kamfanin CRRC ya haɗa na'urar fasahar yanar gizo a injin. An cimma burin musayar bayanan jirgin. Wannan ne muhimmin ci gaba da aka samu wajen sarrafa jirgin ta yanar gizo.
右上角的那个小铃铛的一个那个图标啊，是从我们车载的一些传感器收集到的一些故障信息，我们可以通过短信推送给检修人员，给他回传一些相关的应急指导建议，他就能够第一时间很及时的把我们这个故障进行一个很有时效的一个处置。
除了有机车方面的监控，还有地铁以及有轨电车、城轨的一些监控，让有故障的车它能够跑好，健康的车能够跑得更好。
Come on, my friend. Have a seat, please.
Okay, I sit here?
Yeah, sure.
Okay.
Sure, whatever.
Thank you. It's comfortable.
We call this ART. It's being autonomous rail rapid transit.
Oh, but there are no tracks.
And the track is on the ground, it's on the road, and in the sky.
I don't understand sky.
Because in the sky, signal. Signaling, they have the interchange with the vehicle body. We put the specially mandatory on the lights, and we put the sensor. Yeah.
Oh.
It can guide. It can be guide the destination of the vehicle body. They use it is operation concept, the real translate system.
Yes.
It can be interact with the traffic lights. The traffic lights, when the traffic light turn to green, is crossing. So every the system, the logic basically from the high-speed railway.
Bisa fasahar tsara taragun jirgin ƙasa, ana iya sanya yawan taragun na ART ya zama 3 zuwa 5, ta yadda mafi yawan fasinjojin da jirgin zai iya ɗauka zai kai fiye da 500. Ta haka za a rage yawan motocin da ke zirga-zirga a kan hanya, game da rage cunkoso.
You know, normally the subway costly one per kilometers is around 100 million US dollar.
That's expensive.
Yeah, but for us, the ART is only 20 million US dollar per kilometers.
My country will be very happy to receive training from CRRC.
Oh yeah,
Tell them about the technology.
We would love to do that.
Yes.
Banda jirgi mai tafiya a kan titin mota, jiragen ƙasar da aka ƙera a Zhuzhou suna tafiya a wurare daban-daban. Jirgin yawon buɗe ido na tafiya a kan dutsen kankara mai laushi. Jirgi samfurin Fuxing na tafiya a kan tudun Qinghai Xizang. Jirgin dakon kaya mai nauyin tan 10,000 na tafiya cikin sauri. Duk waɗannan sun ba mu mamaki.
Yayin da duniya ta karkata zuwa ga yi amfani da fasahar zamani da kuma inganta ta, wannan ma'aikata ba a barta a baya ba, ta rungumi fasahohin zamani wajen samar da kayayyakin jiragen ƙasa ga ƙasar Sin da ma wasu ƙasashe a nan duniya gabaki ɗaya.
Fasahohin zamani da sana'ar ke amfani da su suna buƙatar inganci da tsaro matuƙa. Tsarin sufurin AGV yana iya yin aiki bisa buƙata, yana jigilar kayayyaki domin neman ma'aikatan da abin ya shafa. Tashar aikin ƙara ɗaure ƙusa ta zamani na tabbatar da ɗaure ƙusoshi dubu gwammai cikin sassan jirgin ƙasa mai sauran tafiya ba tare da yin kuskure ba. Bisa tsarin aiki tsakanin ma'aikata da na'ura, ma'aikata sun harhaɗa kaya bisa umarnin na'ura, waɗanda suka gama aiki mai sarƙaƙiya a sauƙaƙe.
员工在作业过程中，他放什么物料，然后取什么工具，都通过声音跟光线，还有这个亮灯进行提示，去完成整个作业过程。那么新员工上岗的周期就会很短，整个作业过程都会在这个屏幕上面进行镜像，每个过程里面的力矩参数，可以做一个全过程的追溯。那么这些数据可以后面用于整个作业过程的改善呀，包括质量问题的分析，包括效率的提升。
Ar layin dogo na shafar ɓangarori da dama, banda jirgin da ke tafiya kilomita 1,000 kowace rana. Ana kuma buƙatar harhaɗa ƙusa a daidai wurin da ya dace. Sakamakon yawan amfani da fasahohin zamani a cikin sana'ar masana'anta a duniya, Sin ta kyautata ingancin layin dogo da fasahohin zamani. An dinga sabunta fasahohin. Wannan fa na kyautata rayuwarmu na yau da kullum.